Baƙar sha'awa kashi na 10. Ta rarumi towel ta ɗaura ta nufi bathroom. Da sauri ta yi tsarki tare da haɗa ruwan ɗumi. Ta shiga ciki ta zauna sai da ta fitar da komi a jikinta. Sai yanzu ne hankalinta ya dawo jikinta, take tambayan kanta. Wai ma ita me ya same ta da ta bari yake kwanciya da ita bayan ba su yi gwajin lafiya ba? Sosai ta shiga tsoro, yanzu ita kenan ƙwaƙwalwarta da wayonta ina ya tafi har haka ta faru a karo na huɗu kenan, kuma tunanin haka bai taɓa zuwa mata ba sai yau. Idan yana da wani ciwo shi kenan ya cuce ta. Da sauri ta yi wanka ta fito ta gan shi yana kwance har yanzu. Ya kalle ta ta ce, wai me yasa ne ina hankalin kowannen mu ya tafi? MJ, babu wanda ya san lafiyar wani a cikin mu, amma mun mu'amalanci juna babu kariya. Anya ba mu yi wauta ba? Zuba mata mugayen idanunsa yayi masu sanya mutum shiga hankalinsa. Ya miƙe ya taka gare ta kamar zai magana, sai kuma ya fasa ya shiga bathroom. Ya sakar wa kansa ruwa, shi ma ya dawo ya tadda ita a zaune ta riƙe ƙugunta. Ya kalle ta, bakinta sai wani motsi yake da alama rashin albarka za ta yi masa. Kafin ya gama wannan tunanin kuwa ta ce, kawai dan an shirya cutata, ban san adadin mazan da kake cinye wa gidan kashi ba a duniya, ka zo kana wani ƙwaƙulata babu condom. Wannan ai mugunta ce. Idan kuma kana da wani mugun ciwo shikenan ka cuce ni. Hannunta ya kama ya matse ta, ta saki ƙara. Na shiga uku, wuta balbal. Dariya yake son ya matse ya haɗa rai kamar bai taɓa dariya ba ce, ki je ki sallah ki zo, ba za mu yi bacci ba sai kin ƙarasa bani labarin ki. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɗaura mata hannu a baki ya ce, ɗayan biyu dole ne a ɗaya, ko dai na kwana ina baza miki hajiya babba, ko kuma ki ci gaba da bani labari. Cikin biyu ki zaɓi ɗaya. Hawaye ne ya kawo mata, ta tsuguna gabansa ce, wallahi baba MJ bana so nake tuna komi, wancan ɓangaren ba komi ba ne a labarina. Zuba mata idanu ya kafin daga bisani ya kama hannunta ya zaunar da ita a gefen gado ya ce, ki yi haƙuri, za ki ƙara samun Zuhura, ba zan taɓa samun natsuwa ba idan ban gama jin daga gare ki ba. Hawaye ta share ta ce, shikenan, amma ka yi min haƙuri zuwa gobe, kaina na ciwo, idan ban yi bacci ba zai iya zama min matsala, bana iya ɗaukan bashin bacci, yana tasar min da ciwon depression ɗina. Bai ce mata komai ba sai tashi da ya haura gado ya ɗebo kayan da ke kai ce, ki yi sallah ki zo mu kwanta. A fusace ta ce, wai kai ni ka dame ni na yi sallah, idan na yi kai zan yi wa? Yana jan bargo ce, a'a kanki zaki ma, amma har da ni a tuhuma, wallahi baki isa ki sa a tuhume ni akan sallah ba, don haka ko zaki mutu sai kin yi. Guri ta samu za ta zauna, ya tashi zaune ce, zan shayar da ke mamaki Zuhura, ko addini cewa idan yaro ya shekara 7 mu umarce shi da sallah, idan ya kai shekara 10 mu dake shi, wallahi zane ki zan yi kuma na saka ki gwala-gwala a gidan nan, dan daga ni sai ke, idan baki sallan nan ba. Gani ta ya tashi ya zara belt ɗin jikinsa ya nufo ta, ta kwasa da gudu ta shige banɗaki tana cewa Allah dai ya saka wanda aka zalunta, wallahi wannan shiga haƙƙin ɗan adam ne. Murmushi ya tsaya a ƙofar ɗaki, ta fi minti 30 bata fito ba, bai ce mata komai ba har ta gaji da iya shegenta ta fito tana galla masa harara. Ita ba abin ta yi magana ba, ya haɗa rai kamar ba shi ba ne ya gama mata sambatu yanzu. Tsaf ta lura idan ta tsaya gaddama zane ta zai. Da wannan ta ɗauki kayanta za ta saka, ya nuna mata wardrobe ya ce, ki duba za ki sami hijabi a ciki. Harara ta galla masa, yana kallon ta ya ƙi kula ta. Ta zura rigar ta iya gwiwa, ta ɗauki mayafi ta yafa, ta nufi inda ta ga abin sallaya. Ya tashi da kanshi ya buɗe wardrobe ɗin ya ɗauko mata hijabi ya miƙa mata. Ta noƙe kafaɗa, kuka take wiwi har da shashsheka, takaici kamar ya kashe shi. Wai kawai dan ya ce sai ta yi sallah take wannan abun, sai ka ce ba 'yar musulmai ba. Saka mata hijabin ya shi tausayi ma ta koma bashi yadda ta ce. Ya zuba mata idanu, ita ma shi take kallo, ta ce, ni na rasa yadda zan yi. Da sauri ya kalle ta ce, sallar ce ba za ki iya ba? Ta ɗaga masa kai ta ce, na manta ya ake. Dafa kansa ya ce, inna lillahi, yanzu sallar kika manta yadda ake yi? Ɗaga masa kai ta ya aje belt ɗin hannunsa ya dawo ya shiga bathroom ya ɗauro alola ya dawo ce, zo mu. Babu musu ta bi gefensa ya ja su sallah, duk da cewa shi ya tasa amma ya kasa natsuwa ya barta ta kwanta ba tare da ta yi sallah ba. Haka ya ringa janta sallah tana kuka tana shashsheka kamar wadda aka yi wa sabuwar mutuwa. Da ƙyar suka yi sallar magariba da isha'i, ko kafin su idar jikinta wani irin tsuma yake, tun da yake a duniya bai taɓa ganin irin ta ba. Yana sallamewa ya janyo ta jikinsa ta ce, wayyo Allah Muhsin kaina, wayyo ƙirjina, wayyo Allah jikina zafi, wuta ake hura min, inna lillahi. Wani irin numfashi ta ja mai ƙarfi, ta yi wani irin mimmiƙewa.
Ta ƙaƙƙafe, ya ɗaga ta da sauri ya ɗaura ta a gado, ya zuba mata ido cike da fargaba da tashin hankali yake kiranta. "Zuhura, me yake damun ki? Ina ne yake miki ciwo? Ko kina da aljanu ne?" Ba ta cikin hayyacinta bare ta bashi amsa. Ganin wankin hula na neman kai su dare, ya tashi ya fita ya shiga asalin ɗakinsa da ko a baya bai bari a shige sa a gidan. Ya buɗe wata loka ta glass, ya ɗauko Kur'ani bugun hannu, ya dawo ya ajiye shi, ya sauke ta ƙasa, ya ɗauki ruwan gora ya zuba rabi a kofi na glass, ya ɗauki Zamzam ya buɗe shi ma ya zuba a ciki, ya ɗauki habbatu sauda cokali ɗaya ya zuba ya ajiye a gefensa. Bayan ya sanya murfin cup ɗin ya rufe, ya tsiyaye ruwan a hannunsa, ya karanta Ayatul Kursi da wani ɓangare na Suratul Baƙara ya watsa mata a jikinta. Ta sauke wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya, ya tsuguna ya shafa mata ragowar a fuskarta. Take ta yi firgigit ta tashi zaune. Rarraba idanu take ta fara tuno abin da ya faru. Ta yunƙura za ta miƙe, ce, "Ina ke miki ciwo?" Banza ta yi mishi ta tashi ta haye gado. Ta ci gaba da kukanta. A dole bai mata daidai ba saboda ya sanya ta sallah. Shi ma bai kula ta ba, ya ɗauki wannan maganin da ya haɗa ya sanya a firij ɗin da ke ɗakin. Ya dawo ya kwanta. Ta miƙe a fusace ta ce, "Ni fa in faɗa maka gaskiya MJ, ba na son naci da shiga hanci da ƙudundune. Kawai kai harkar ka, ka bani na yi ta. Gaskiya ka takurawa rayuwata." Banza ya mata kawai, ya kai hannu ya kashe hasken ɗakin. Ta kufula sosai ta ce, "Kawai dan an maida mutum mahaukaci kai ta magana ba za a kula ka ba. Ficewa ma zan yi daga ɗakin." Ta nufi ƙofa ta buɗe, bai ce mata ƙala ba har ta fice ta koma falo ta kwanta abinta. Babu jimawa kuwa bacci ya ɗauke ta. Sai da ya daidaici baccinta ya yi nisa sannan ya taso ya fito ya zuba mata ido. Baccinta take peacefully a saman kujera. Ya durƙusa gabanta ya zuba mata idanu yana ƙara nisa a kallonta, yana ƙara ganin kyawunta. Ya sauke ajiyar zuciya tare da ɗaukanta ya shiga ɗakinsa da ita, ya kwantar da ita, ya mata addu'a tare da rufe mata jikinta. Ya tashi ya nufi ɗakin da ya ɗauko Kur'ani ɗazu, ya zauna saman kujera ya ɗauki wani littafi yana dubawa. Ya ɓata lokaci a ɗaki wajen binciken magungunan karya sihiri a cikin littafin, domin ruwan da ya watsa mata da maganin da ya haɗa ne ya tabbatar masa babu shaiɗanu a jikinta sai dai sihiri mai ƙarfi. Wayarsa ya ɗauka yana kallon agogo, ƙarfe 1:40 na dare. Saƙo ya rubuta ya tura. Babu jimawa aka kira shi, ya ɗaga suka gaisa da girmama juna. Ya ce, "Allah gafarta malam, wata yarinya ce ta shigo rayuwata unexpected. So a cikin binciken da na yi na fahimci akwai sihiri mai ƙarfi a jikin yarinyar wanda yake barazana da lafiyarta akan addini." Nan ya faɗa masa abin da ke tsakaninsa da Zuhura ɗazu akan sallah. Shiru Malam Kasim ya yi, ya ce, "Wannan shine a nan Maiduguri muke kira da baƙin aiki, wanda duk Najeriya daga nan Maiduguri sai Katsina ne suke da manyan mushrikai da suke wannan aikin. So kamar yadda ka sani Air Marshal Muhsin, kai mata aiki da hikima da ke tattare da kai a cikin wannan aikin. Dole akwai buƙatar aikin masana taurari. Idan taurarin sanyi ne da ita, to za a yi mata aiki da sanyi a cikin magungunan da za ta yi aiki da su. Idan kuma taurarin zafi ne da ita, duk abin da za a yi mata a lokacin maganin ya kasance mai ɗumi ne. Duk wani abu mai sanyi ta kiyaye shansa aƙalla ko ba a samu sauƙi duka ba a matakin farko to ta koma wa Ubangiji. Idan ta ci gaba da bauta ma Ubangiji komai zai zo mata da sauƙi. Muhsin, ka binciki taurarinta yau ɗin nan, ɓangaren ka ne, kafin ka watsar. Har yanzu ban samu ɗalibin da ya san taurari kamar ka a makarantata ba. Ni kaina ka fi ni ilimi a wannan fannin saboda gada kai a gurin iyayenka." Jinjina kai ya ce, "Zan yi yadda ka ce malam, mun gode." Da haka suka ajiye waya ya fara bincike akan sunan Zuhura. Ya cika da tsananin mamakin ganin irin taurarin da suke tattare da ita. A binciken da ya tana da taurari kala uku da suka yi tarayya a kai. Tana da taurarin malu wato dukiya, sannan tana da taurarin ilimu wato ilimi, sannan tana da taurarin zafi mai ƙarfin gaske, kuma tana da taurarin mulki. To ya aka yi ta haɗa waɗannan manyan taurarin da suke da muhimmanci a rayuwar ɗiya mace? Anya Zuhura ba abin da Allah yake nufi wajen jefo ta rayuwarsa kuwa? Duk wani lissafinta idan ya bi sai ya ga gare shi yake komawa. Duk wani binciken da ya daɗe yana yi akan rayuwarsa da irin matar da zai aura sai ya same su a gurinta, har ma da wasu ƙari. Sai dai ya fahimci abu ɗaya, idan aurensu ya yiwu za su rayu ne cikin rashin cikakkiyar fahimta, domin kuwa kowannensu yana da taurarin zafi a cikin rayuwarsa, su kuma ba sa jituwa da ‘yan uwansa, dole fahimtar za ta zama a bauɗe. Tashi yayi ya rufe bincikensa saboda kiran sallar asuba da ya ji an fara yi. Ya shiga bathroom ya yi alwala ya tayar da raka'atanil fijir. Sai gab da sallar asuba sannan ya tashi ya nufi ɗakinta, ya tarar da ita zaune.
Ya tsaya a jikin ƙofa ya ce, "Kin yi alola?" Kallonsa ta yi ta kawar da kai, yi murmushi. Ya riga ya karanci rayuwarta tsaf, don haka ya daina kallon komanta a rashin kunya, a haka za su rayu.